مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna cikin Suratul Rahman, cikin tafsirin wannan littafi mai girma, shine Alqur'ani. Mun tsaya jiya akan aya ta 45, yau za mu tashi akan aya ta 46. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki, kamar yadda muka yi bayani jiya, ya yi bayani ɗan wuta kuma da irin sakamako da ya musu. Yau kuma yana magana kan mutane masu jin tsoronsa, su ne muminai, da irin ni'ima da kuma tattali da ya musu na sakayya. Allah ya ce, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Lallai ga waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsu, su kuma suna da sakamako na aljanna guda biyu, aljanna guda biyu daban-daban. Wanda ya mutu yana imani da Allah subhanahu wataala, kuma ya mutu ya je wa Allah da tsoronsa da kiyaye dokokinsa, Allah subhanahu wataala ya ce gare shi akwai aljannatai guda biyu. Aljanna guda biyu, malamai suka yi bayani wanne da wanne. Wasu suka ce aljanna ɗaya nashi, ɗaya na iyalansa, matansa. Suka kwatanta cewa ko a nan duniya za ka samu sarakuna suna da ainihin a cikin gidan sarauta, za ka ga akwai manyan gine-gine na shi sarki daban da kuma iyalansa daban. Suka kwatanta haka. Wasu malamai suka ce aljanna ɗaya saboda aikin alkhairi da ya yi za a ba shi aljanna, za a sake ba shi wani aljanna kuma saboda barin saba ma Allah da ya yi. Ka san tsakanin abubuwa guda biyu ne, umurni da hani, shine ake muke rayuwa tsakanin su. Idan ka bi umurnin Allah kana da aljanna, ka nisanci abin da ya hana kana da aljanna. Wasu malamai suka ce an ba shi biyun don a ruɓanya masa lada don ya ƙara farin ciki akan farin cikinsa. To ala ayyi halin dai, ko ma na menene, Allah subhanahu ta'ala ya yi alkawari zai ba ma mumini da shiga aljanna, aljanna guda biyu. Allah ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijinku, ya ku aljannu da mutane, tukadzibani, kuke karyatawa? Allah ya ce, zawata afnan. Wannan aljanna akwai itatuwa ma'abuta rassa manya-manya kuma masu ɗauke da nau'uka daban-daban na ainihin ‘ya'yan bishiyoyi, su ne zawata afnan. Allah ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ko mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyatawa? Allah ya ce, fihima, a cikin wa'annan aljanna guda biyu akwai ainani, idanuwar ruwa, tajriyani, da suke gudana, ƙoramai Na ruwa yana gudana a cikin wannan aljanna, ma'ana ba a rasa ruwa, ba a da problem na maganar ruwa a cikin aljanna. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imar Ubangijinku ya ku mutane da aljannu tukazziba ne kuke karyatawa? Allah ya ce fihi ma, har yanzu dai cikin aljanna din guda biyu, min kullin, na kowanne, fakihati, 'ya'yan bishiya, zaujani, nau'i biyu. Kullum duk wani nau'i na ɗan bishiya da ka sani a duniya, a cikin aljanna akwai shi kuma kala biyu. Malamai suka ce kashe kala biyu, kala ɗaya wanda ka sani, ka san shi a nan duniya za ka same shi, kala ɗayan kuma wanda baka san shi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba za ka gansu, amma kuma ɗanɗanonsa ya bambanta, ƙanshinsa ya bambanta, kyawunsa ya bambanta da na duniya. Malamai suka ce kullum yana nufin kowane nau'i na bishiya, ko da bishiyan nan a duniya ba a ci ‘ya'yan, a aljanna akwai shi kuma za a ci. Daidai da ‘ya'yan bishiyan maɗaci da ka sani nan wanda ba a iya cin su, a aljanna za a yi ci, yana da laushi kuma yana da ɗanɗano. Mun fahimci wannan? Saboda haka babu wani abu da ka sani a nan duniya wanda ba za ka same shi a aljanna ba a cikin nau'ukan dangin 'ya'yan bishiyoyi, sannan da ƙarin ma wanda baka sani ba. Saboda haka akwai daɗi cikin aljanna. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, Allah ya ce wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ko mutane da aljannu tukazzibani kuke ƙaryatawa? Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ka san a nan duniya ake aiki ko? Duk aiki na wahala a nan duniya, lokacin da ka samu aljanna ba maganar aiki sai hutu. Saboda haka idan an shiga aljanna, muttaki'ina, za a kokkwanta ne a kishingiɗe, hira, kowa irin kwanciya ne na manya da suke yi na jin daɗi, da manya-manyan filluka a kan cikin falo, wanda kowa ya ɗaura ainihin gwiwar hannunsa akan ya tare kansa da wannan. To irin wannan kwanciya ɗin za a yi a cikin aljanna, ala furushin, akan wasu nau'i na shimfiɗa, baƙa'inuha, makunshin wannan shimfiɗa ɗin, yadin da aka yi wannan shimfiɗa ɗin, min istabrak, an yi shi ne da alharir. Alharir kuma shine yadin da ya fi komi kowane yadi laushi a duniya. Mun fahimci wannan? Shine wanda aka haramta mana ma sakawa, saboda ne tattali ne na 'yan aljanna. Nau'in kayan adon 'yan aljanna ne, sai aka ce a nan duniya mata ne kawai aka yardan masu sa. Namiji cikin al'umman Annabi sallallahu an haramta musu saka istibra, dibaj, alharir, duk wa'annan nau'uka ɗin da kaya ne wanda yake kunshe da wannan alharir. Yadi ne mai laushi da shi aka yi wannan shimfiɗa ɗin. To amma aljanna ya halatta sai ka kwanta akan shimfiɗi masu laushi. Wajen aljanna ta yi da wannan kayan marmari da muka ce ‘ya'yan itatuwan nan sai su sauko kusa da kai. Sai su sauko kusa da kai, ba ka buƙatan sai ka tashi ka miƙa ko ka nemi sanda ka a'a, inda kake kwancen nan bishiya take sunkuyowa, ‘ya'yan su zo kusa da kai, ka cire ka ci wanda kake so, ka bar wanda kake so. Fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabir. Haka Allah ya kwatanta aljanna. Idan ka duba cikin aljanna ka sake dubawa, to iya ni'ima kenan, ga kuma iya mulki. Duk mulkin mutum sai ya tashi ya miƙa ya ɗauko, amma na aljanna ba ka buƙatar miƙewa.
Zai zo ya same ka ne ka cire abin da kake buƙata. To irin wannan ni'ima, ya ɗan uwa, mutum ya yi asaransa? A karanta wa mutum irin wannan ni'imomi da tattalin ya yi sake har a wayi gari a zo ya rasa wannan gida, kai, gaskiya akwai asara ke. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, Allah ya ce da wanne cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke karyatawa? Fihinna, har yanzu kuma cikin aljanna din akwai qasiratu tarf, mata wanda suka taƙaita ganin su ga mazajensu, matan da ba sa kallon mazajen wasu, ba irin matan mu a yanzu, kowace yanzu tana riƙe da waya tana kallon Facebook. Wata man ta raina maka hankali, sai ta ga mutum da ya sha ado sai ta nuna maka kayan nan yayi kyau, da kuma ba yanda ka iya. To su wa'ancan matan ba su taɓa ganin wani namiji ba sai kai. Matan aljanna, matan da aka yi allocating maka aljanna, ba su taɓa ganin wani namiji ba sai kai. Qasiratu tarf, sun taƙaita ganin su ne kan mazajen su. Lam yatmishunna, tunda dai kaga ba su taɓa ganin wani ba sai kai, to ka san kuma ba wanda ya taɓa taɓa su kenan. Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Gabanin kai da ka je wajen babu wani aljanu ko mutum da ya taɓa taɓa su, taɓa jikinsu ma babu, ballantana a ce ya sadu da su. Saboda haka original ne, naka ne. Original, nan ce original, ai kaga bai zama second hand ba kenan ko? Yauwa. Kai ne abin da ake ce tiya leda kenan. Kai ne na farko da za ka fara ganin su, kai ne farko da za su fara ganin. Akwai nima cikin aljanna. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyata? Sai Allah ya ce ka annahu nasu wayannan matan kai ka ce su innan yaqutu wal marjan, yaqutu ne da marjan. Yaqutu da marjan wasu duwatsu ne masu kyawun gaskiya, masu walƙiya, wanda ba za ka iya kwatanta abu na. Saboda haka shi yasa ma suke da tsada a nan duniya. Da yaƙutu da marjan da diamond da gold da duk wa'annan za ka samu abubuwa ne masu tsada. Shi yasa talaka ma baya ganin su. Yanzu la Allah in ka ga gold sai dan kunne wajen mata, amma madaran gold ɗin ina za ka taɓa ganin sa? Saboda tsadarsa ba za ka ma gan shi ba. Kila sai dai ka kalle shi a hoto ko a TV. To haka wa'annan abubuwan ba kowa yake affording ɗinsu ba, amma a aljanna ko ba talaka, kai ma kana da shi. To kuma matan aljanna idan ka ga su yawan su ma ya wuce wa'annan abubuwa da aka kwatanta. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imar Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyatawa? Sai Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, shin kyawawan ayyuka akwai wani sakamako ne face kyakkyawan sakamako? Ai in ka kyautata aiki sai ka sa ran samun kyakkyawan sakamako. Wanda ya kyautata aiki ne zai samu wannan kyakkyawan sakamako ne. Samun aljanna yana ga waɗanda kuma suka bi Allah subhanahu wataala suka kyautata ayyukansu. Kamar a ce maka ne ka kyautata aikinka don ka samu wancan kyakkyawan sakamako ne. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai kenan aljannan nan an buɗe shi ne gare mu gaba ɗaya. Wanda yake buƙata zai shiga, wanda bai so kuma shi kenan ba zai shiga ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Ke dukkan kunnan za ku shiga aljanna, amma sai wanda yaki. Kaga wanda yaki kan ba zan tilasta masa ba. Sahabbai suka ce man ya aba ya Rasulullah, waye sai yaki kuma aljanna fa? Sai ce man ada'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min biyayya ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba mini fa shi ya ƙi. Saboda haka mu bi manzo sallallahu alaihi wasallam mu samu wannan aljanna, amma kar mu yadda mu saba masa sai mu rasa wannan aljanna. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku, ya ku mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyatawa? Na.
ومن دونهما جنتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am. Wayannan aljannatai da muka yi bayani na wasu tawaga ne daga cikin muminai, amma wayanda suke da daraja mafi ɗaukaka, kamar first class kenan cikin muminai. Saboda Allah subhanahu wataala ya kasa mutane gida uku, yanda za mu zo mu samu a cikin sura na gaba. Akwai as-sabiqun as-sabiqun ko, sai kuma ashabul maimana, sai kuma ashabul mash'ama. To a wannan sura an fara da ashabul mash'ama, mun karanta jiya, mun ji irin abin da zai faru da su. To sai aka biyo da as-sabiqun as-sabiqun, wayannan da muka yi bayani na wayanda suka ai zama su ne gaba-gaba a cikin imani, su ne wayanda za a yi wa'annan sakayya. To ashabul maimana, wayanda su ne second class kenan, wayanda suke mabiya dangane da imani, to su kuma sai Allah ya ce wa min dunihim jannatan. Koma bayan wancan aljannatai guda biyu nan, akwai wasu aljanna guda biyu ba su kai wa'ancan daraja ba, saboda aljanna daraja daraja ne. Mafi ɗaukaka ciki shine jannatul firdausi ko shine aljannan firdausi. Wannan kowane mumini idan ya Allah ya kaddara yana da rabo zai iya shiga. To bayan wannan, abin da yafi Aljannatul firdausi shine muƙami guda ɗaya, gida ɗaya ne, shine alwasila. Wannan gidan kuma kowa ya san wa yake da matsayin shiga wannan gidan, manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah ya ce wacce manzila guda ɗaya ne wanda aka tanadawa wani mutum, ina fatan ni in zama shine wannan mutum. Saboda haka ku roƙa min wannan matsayi ɗin. Duk wanda ya taya ni roƙon wannan matsayi ga Allah, to ceto na kuma ya halatta a gare shi. Shi yasa idan aka kira sallah sai a roƙa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima, sai ce ati Muhammad al-wasila. Ya Ubangiji, ka ba mu annabi Muhammad alwasila. Alwasila matsayi ne, gida ne wanda yake sama da duk wani gidaje a cikin aljanna. Sannan akwai firdausi, akwai kuma wanda suke da wannan. Saboda haka bayan wanda muka yi bayani yanzu, akwai kuma wanda bai kai su ba. Yawmin dunihi ma jannatan. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne cikin ni'imar Ubangijinku ya ku mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyatawa? Wannan aljanna wanda yake min dunihi ma ɗin nan, Allah ya ce mudahammatani, aljanna ne wanda yake da bishiyoyi masu yawa kuma suna da duhu. Yana da bishiyoyi masu ganye. Duk lambun da ka je kaga akwai bishiyoyi da yawa, za ka ga lambun nan yana da inuwa da duhu. To haka wannan aljanna din yake. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imar ubangijin ku ya ku mutane da aljanu, tukazziba ne, kuke karyatawa? Fihi ma ainani nadakhatani, a cikin wannan aljanna na min dunihi ma din kenan fa, akwai idanuwa ruwa nadakhatani wanda suke kwararo ruwa. Su ma wannan aljanna akwai idanuwa ruwa wanda suke fesar da ruwa, suke fidda ruwa kamar yadda famfo yake fesar da ruwa. Fa bi ayi ala'i rabbikum, Allah ya ce wanne ne daga cikin ni'imar ubangijin ku ya ku mutane da aljannu, tukazzibani, kuke karyatawa? Fihi ma, a cikin wannan aljanna.
فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, fihima, a cikin wannan aljanna, fakihatun, akwai kayan marmari, ‘ya'yan bishiya, wa nakhlun, da dibino, wa rumman, da kuma rumman. Nau'uka daban na ‘ya'yan bishiya a cikin aljanna. Shi yasa ake kiran aljanna aljanna, don ya fi kama da lambu, kamar gidan gona da ka sani na lambu, waje ne na shaƙatawa.
Saboda ba waje ne na wahala ba, waje ne na jin daɗi da hutu. Shi yasa aka fi kamanta shi da ainihin lambu. Shi yasa duk lokacin da ake ambaton aljanna sai an kawo maganar bishiyoyi, maganar ruwa, maganar koren abubuwa ne, saboda shi ke sanya rai ya ainihin nitsar da ido a lokacin da mutum yake ganin sa. Mun fahimta? Fa bi ayi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imar Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke karyatawa? Fihinna khairatun hisan, a cikin wannan aljanna akwai khairatun nisa hisan, mata masu kyawun hali ga kuma kyawun halitta. Su ma akwai mata, matan da aljanna kyawun guda biyu ya haɗu a gare su, ga kyawun halitta ga kyawun hali, wanda a duniya in an rasa ɗaya to mace ba za ba ta haɗa kyau ba. Duk kyawun mace in ba ta da hali gudunta ake yi, gudunta ake yi saboda mugun halinta. To gara ma wanda take da kyakkyawar hali ba ta da kyau, wasu za ka samu suna iya mai zama da su, sun fi akan wanda yake da kyau halitta amma kuma yana da mummunan halayya. Kama su matan aljanna sun haɗa duka biyu, ga kyawun hali, mutunta mazajensu, sannan kuma ga kuma kyawun halitta. Mun fahimci wannan? Allah ya ce fa bi ayi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imar Ubangijinku, tukazzibani, kuke karyatawa? Allah ya ce hurun maksuratun, su matan aljanna kyawawan idanuwa gare su. In an ce mace mai kyawun ido, shine take da hasken ido, farin cikin fari ne tas, baƙi da ke cikin idon kuma baƙi ne ƙirin. To duk matan da take ta haɗa wannan fari da baƙi makura a idon ta, to yana bayyana kyawunta. Shine hur. In an ce hur, mace ne wanda take idanuwanta farare tas, baƙin da ke cikin idonta kuma baƙi ne ƙiryan. Babu maganan jajaja, ba maganan yana yani da sauransu wanda ake kankare, wannan duka babu. Maksuratun fil khiyam, kuma an taƙaita su ne cikin khaima, cikin tanti. Ba sa ma fita balle rana ya haska jikinsu su yi baƙi, ba sa ma fita ballantana wani ya gansu. Suna cikin tanti, haima. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne cikin ni'imar Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke karyatawa? Na'am.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Allah madaukakin sarki ya ce lam yadmis hunna insun qablahum wala jan. Su wayannan mata da aka kwatanta nan fa, babu wanda ya taba su daidai da aljanu ko mutane. Su ma tawaga na biyun matan da aka tanada musu aljanna mata ne wanda yake first class kenan. Mata ne su ma babu wanda ya riƙaye su ga mata ne. Su ne mafari farko wanda suke ainihin tare da wayannan mata ne. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikum, wane ne daga cikin ni'imar Ubangiji ku, ya ku mutane da aljanu, tukazzibani, kuke karyata? A cikin aljanna muttaki'ina, zaka samu suna kwance suna kishingide, ala rafrafin, akan matashin kai, filo, hudurin, kore, wa abqariyin, da kuma katifu, hisanin, mai laushi ko mai kyau. Ga katifa mai laushi, ga filo mai laushi mai kyau, ga kolo kuma wanda yake kolo wanda yake daɗin rai, suna kansa suna ainihin kishingide. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, cikin wani daga cikin ni'imar Ubangiji ke karyatawa, ya ku mutane da aljanna? Tabaraka ismu rabbik, lallai sunan Ubangijinka yayi albarka, zil jalali, ma'abucin ɗaukaka, wal ikrami, kuma abucin girma da daraja. Kaga irin wa'annan abubuwan da Allah ya tara da, kaga yanda ya kare surar da shi, dole mu san cewa Allah yana da girma.
Musan Allah yana da karamci, wanda bai da girma ba zai iya tanar tattali wa ainihin bayinsa wa'annan abubuwa na ni'ima. Wanda bai da karamci ba zai iya yi wa bayinsa kyautan wa'annan abubuwan. Amma ka dubi irin abun da Allah subhanahu wataala ya tattala mana, ka dubi abun da Allah subhanahu wataala ya tanada mana. Ba abun da zai amfana da shi don bai buƙatar su, yayi ne domin mu, kuma ya gaya mana. Mun yadda da shi, kuma lallai mun yadda da abin da ya faɗa. To abin da ya rage shi ne mu nemi wa'annan abubuwan ta hanyar biyayya gare shi. Irin wa'ancan azaba da yi mana bayani a baya kuma mu guje shi ta hanyar kauce ma saƙonsa. Ubangiji Allah ya azurta mu da wa'annan aljannatai, ko na farkon ko na biyu. Ya sa muna cikin wa'anda za su rabauta da wannan. Ya sa muna cikin wa'anda za a kuɓutar a cikin wannan watan daga wuta zuwa aljanna, zama cikin wa'anda Allah subhanahu wataala zai yi wa rahama. Wannan shine ƙarshen Suratul Rahman. Inda sauran lokaci sai mu ci gaba da farkon Suratul Waqi'a. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم.
Suratul Waqi'a sura ce makiyya wanda ta sauko kamin hijiran manzo sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 96. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce: iza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ya auku, shine idan tashin alkiyama ya tsaya. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, tsayuwar tashin alkiyama kuma babu ƙaryatawa. Duk ƙaryan mai ƙarya, ran da ya ga kiyama, ƙaryan ya ƙare. Mutum yana ƙaryata tashin alkiyama ne don bai ga kiyaman ba. Amma wanda aka ga tashin alkiyama, to sai dai a ce lallai abin da ake faɗa din ya zama gaskiya, amma ba magana ƙaryatawa ba. Kuma zai kasance. Mun fahimci wannan, ba abin da zai hana ƙaryatawa da tashin alkiyama ba zai hana ainihin kiyaman tsayuwa ba. Idan kiyaman ta tsaya, za ka ga khafidatun rafi'a, wasu za ka same su sun ƙasƙanta, rafi'atun kuma wasu kuma za su ɗaukaka. Kiyaman kanta a wannan ranar tana bayyana matsayin mutane. Wani a nan duniya maɗaukaki ne, yana da daraja, baya tafiya shi kadai, sai tare da jama'a suna kewaye da shi, ƙila ma da siren, ƙila ma ba zai baka iya ganinsa. Amma idan aka tashi kiyama, in bai je da wani abu nagarcecce ba, to zai zama khafida, zai zama zalila, zai zama ƙasƙantacce, bai da wani daraja, tattake shi za a yi ba a san da shi ba. Wani kuma a nan a duniya jikinsa duk ƙura, in ya tashi yana magana ma ko sauraronsa ba za a yi ba, ba a san ba cewa kuma waliyin Allah ne. Sai ran tashi alkiyama sai ga mala'iku suke raka shi, kamar yadda wa'annan security suke raka su, to a can kuma su kuma mala'iku suke raka shi zuwa ƙarƙashin inuwa, zuwa VIP ne. To saboda haka duka tashin kiyama ba abin da baya mayarwa, yana mai da maɗaukaki zuwa ƙasƙanta, yana iya mai da kuma ƙasƙantacce a duniya zuwa maɗaukaki. Idza rujjatil ardu rajja, a lokacin da ƙasa ta girgiza, don an girgiza ƙasan kowa zai fito daga cikin ƙasa ɗin. Wa bussatil jibalu bassa, a wannan ranan in ƙasa ta girgiza Duwatsu kuma za su farfashe, za su niƙu su zama ƙasar. Fakanat, duwatsun za su kasance haba'an, gari, mambatha, masu shekarwa. Gaba ɗaya garin zai zama kaman fauda ne, kaman ƙura, haka za su watsu. To wannan kawai ka san tashin hankali ta tashin kiyama. Tashin kiyama ya girgiza ƙasa, tashin kiyama ya niƙar da dutse. To kai mai dama da ƙashi, ina za ka tsaya? Kai mai nama da ƙashi, ina za ka tsaya? Wallahi ana maganar tashiyar kiyama, kar mu ɗauke shi kaman almara, ya wuce almara. Don ka duba daga ina ake karanta labari: Alƙur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu ƙarya cikin magana, kuma ba almara ba ne, ba drama ba ne, gaskiya ne tsantsagaranta. Hakan da ake bayani dole sai ya tabbata, mutum ya so ko ya ƙi, sai ya tabbata. Allah ya ce wa kuntum, kun kasance, azwajan thalasa, dangi uku.
Group, mutane daban-daban, kashi uku.
Maimana, akwai ashabul maimana, su ne masu karɓan littafinsu da hannun dama. Me ya sanar suwaye ne ashabul maimana? Da ashabul maimana, mabuta dama. Wa ashabul mash, akwai ashabul mash'ama, su ne ma'abuta hagu, littafin aikinsu ta hannu ko bayansu. Ashabul mash'ama, menene kuma ashabul mash'ama? Allah subhanahu wata'ala zai zo ya bayyana maka irin abin da ya musu tattare. Su ne wanda suka mabiyan Allah subhanahu wata'ala, muminai, kafirai. Sannan a cikin muminan kuma akwai wasu magabata da suka riƙa suka gabata. Wasabiquna sabiqun, wasu malamai suka ce su ne al'ummomin farko, ba wannan al'umma ba, al'ummomin farko. Wasu malamai suka ce a'a, waɗanda suke farko-farko a cikin wannan al'umma, kama daga sahabbai, tabi'ai, wanda suka yi wa addinin hidima daga farko. Wasu suka ce a'a, waɗanda suka yi gaba-gaba wajen aiki. Mun fahimta? Waɗanda suka yi gaba-gaba wajen aiki. Saboda me? Su aka ce me? Sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Kaɗan ne a na baya, amma kuma suna da yawa a farko. Da kaɗan ne a farko, amma suna da yawa ainihin na suna da yawa a mutanen farko, amma kaɗan ne a na baya. Mun fahimta? Wannan sai ya zama na as-sabiquna sabiqun. Wasu suka ce tunda suna da yawa, al'ummomi da suka gabata ne, don yawan su yafi nan hada yafi yawan wannan al'umma, wanda hadisi kuma ya bayyana saɓani haka ko. To shine da Allah ya ce wasabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun, wa'annan su ne wa'anda suke kusa kusa, makusanta ga Allah subhanahu wataala, su ne as-sabiquna as-sabiqun fi jannatin na'im, cikin aljanna mai ni'ima. Sullatun min al-awwalin, suna da yawa a cikin nan.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Su as-sabiquna as-sabiquna as-sabiquna, sai Allah ya ce Ula'ika al-muqarrabun, su ne waɗanda suke makusanta ga Allah, fi jannati na'im, a cikin aljanna. A cikin aljanna su ne suke kusa kusa da ainihin fadar Allah subhanahu wataala. Ma'ana su suke headquarter kenan ko? Yawwa, in za mu kwatanta shi da headquarter. Sai Allah ya ce sullatun minal awwali, suna nan da yawa a cikin mutanen farko, wa qalilun minal akhirin, amma kaɗan ne a mutanen baya. To sai aka yi saɓani, wanne ne as-sabiqun as-sabiqun, wanda yake sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin? Wasu suka ce al'ummomi da suka gabata su ne as-sabiqun as-sabiqun, al'umma annabi kuma su ne mutaakhirin kenan. Wanda nace hadisi ya saba wannan magana ko, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya al-umam, an bijiro min da al'umma, fara'aitu nabiyyan, na ga annabi, wa ham wa ma'ahu ruhailun ko, yana tare da wasu 'yan tsiraru na jama'a. Wani annabi yana da mutum ɗaya, wani annabi yana da mutane biyu, wani annabi ma babu kowa tare da shi. Sai aka yaye min wani duhu, aka buɗa min wani abin taron jama'a da na gani, sai nake tsammanin cewa mutane na, sai ka ce wannan mutanen Annabi Musa alaihi salam. Amma ka dubi ɗayan ɓangare, ya ce da na daga ido sai na ga tarun jama'a. Sai ka ce ka sake duba ɗayan ɓangare, na sake duba na ga tarun jama'a. Ya ce to wayannan su ne al'ummanka, a cikinsu akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. To yanzu a cikin hadisin nan al'umman wa ya fi yawa? Mun fahimci wannan? To kaga sai kenan sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ba za a fassara cewa al'ummomi da suka gabata da wannan. To wasu malamai suka ce sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin cikin al'umman annabi ne dai, as-sabiquna as-sabiquna na ake samu. Su ne na farko, muhajirin da ansar kenan. Wayanda suka biyo baya su ne mu'akhirin. Saboda haka wajen gaba gaba wajen riko da addini da kuma imani, ka san na baya ba sa kwatanta kansu da na farko. Wannan shi kuma hadisi ya goyi bayan wannan fasaran ko? Don me annabi sallam ya kwatanta qurunu salasa al-mufaddala ko, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suke zamani na, sai kuma zamanin da ke biye da su, sai kuma zamanin da ke biye da su, sai kuma zamanin da ke biye da su. To kaga sai kenan ana magana sabiquna sabiqun a lokacin su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka rayu da annabi. Mabiyansu su ne tabi'ai, mabiyansu su ne tabi'i tabi'ina. Sai ka zo kan zamanin su Imam Malik. To kaga wayannan qurunu salasan nan, to su ne mafificin wannan al'umma. Ba ana nufin cewa a ƙarshen al'umma ba a samu wanda yake imani, amma a lokacin da za a samu masu yawa, to irin wancan lokacin ne, irin wancan lokacin ne. To saboda haka irin wa'annan sabiqun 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 su kam suna da yawa a mutanen farko na wannan al'umma, amma kaɗan ne a cikin mutanen ƙarshe a wannan al'umma. Ba wai kaga ya nuna ba wai babu ba. Tun da dai akwai kaɗan ɗin, ba za ka cire rai ba kenan ko? Yauwa, ka zage ka zama cikin aƙalla min alƙalili kenan. Ya zama ne da kai a cikin kaɗan ɗin. Tunda ba toshe kofan ba. Hatta ma mutum 70,000 da aka ce za su shiga aljanna ba da ba hisabi babu azaba, ai sahabbai sun yi ta tattaunawa, ko dai sahabban manzon Allah ne, ko dai wanda aka haife shi a cikin musulunci ya mutu bai saba ma Allah ba, suka yi ta maganganu. Annabi sallallahu alaihi ya fito ya sami suna ta tattauna. Mai kuke tattauna? Suka ce muna tattauna kan mutum 70,000 nan. Annabi sallallahu sai ya kawo siffa kawai ba su ne ba sa jinya, in ciwo ya same su ba sa jinya. Sun yadda Allah ne ya za ciwo kuma Allah zai yaye. Number one kenan. Sannan na biyu, ba sa camfi, kuma sun dogara kan Ubangiji. Saboda haka gaba da abun ya dogara ne, dogarwa akan Allah shi ke samar da wannan matsayi. La ya taɗayyaruna, Ko la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba sa neman a musu ruqya in abu ya same su na jinya, ba sa nema. Ba sa nema, kuma ba sa aza wannan abin da ya same su akan wani ce abu dalilin abu kaza ne abu kaza ya same, ba sa yi. Sun yarda Allah ne, wa ala rabbihim yatawakkalun. To shi yasa lokacin da Ukasha ya tashi zai samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, ud'ullah an yaj'alani minhum, ka roƙa min Allah ya sa ni cikin su. To sai aka yi magana cikin 70,000 ko cikin waɗanda suke da wannan siffa. Annabi bai bayyana, bai bincika ba, sai ya ce wa anta minhum, kai kana cikin su, kai kana cikin su, ma'ana kana cikin waɗanda suke da wannan siffa din da za su, don already an faɗi adadi 70,000, kuma aka ce ga qualification. Saboda haka a sai kenan wanda zai zama cikin 70,000 ɗin nan sai wanda ya meeting wannan requirement din ko? To shi kuma ya zo yanzu yana roƙo a sa cikin 70,000 din, kaga sai a duba ya yi meeting requirement din ko bai yi ba. Da ya yi meeting sai annabi ya ce kai kana cikin su. Wani da ya taso bai yi meeting requirement ba, mai annabi ya ce? Ya ce ud'ullah an yaj'alni minhum, ni maka roƙi Allah ya sa ni cikin su. Sai annabi ya ce masa sabaqaka biha Ukasha, sai Ukasha ya riƙa ka da wannan tambaya. Na annabi bai sai ya ce to kai ba za ka shiga cikin su saboda ba abun. Kaga annabi yana da ladabi wajen ba da ansa, don baya son mai ya ridiculing ɗinsa. Sai ya ce a Ukasha ya riƙa ka da wannan roƙo ne, sai ka yi haƙuri, roƙon guda ɗaya ne kuma na ba mu Ukasha shi ke. Mun fahimci wannan? To saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu cikin as-sabiqun as-sabiqun. Su ɗin sai Allah ya ce ala sururin mawduna, su ma suna kan gadaje wanda gadajen nan an ƙera shi ne da ainihin gold da zinari aka saƙa gado ɗin. Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, kowa yana kishingide akan wannan gadon suna fuskantar juna. Ina kan nawa, kana kan naka, kamar yadda yanzu da ake yin virtual meeting ɗin nan. Ba ina zaune ne akan teburi na, kai ma kana zaune, muna fuskantar juna, amma kowa yana gidansa ba. To haka wancan din ma, ba ana nufin cewa zai tashin so gidanka ba ne, a inda nake din ina ganin ka, kai ma inda kake kana gani na. Kowa yana kan gadonsa. Yatufu alaihim wildanun mukhalladun. A lokacin da suke kwance din, kaga wancan muka ce me itace ne zai gangaro ƙasa ko mutum ya cire abun da ke so ya ci. To nan kuma yara suke zagaya kansu. Bi akwabin, da kofuna, wa abarik, da kuma butoci, ko na shayi ko na zuma ko na kaza, na abin sha dai mai daɗi. Mun fahimta? Wa kasin, da kuma tambula. Kas shi ne irin wannan kofi mai tsiririn gindina da ake shan abu mai daɗi, da suke sha abu mai daɗi da suke ake amfani da shi nan, wanda ba ko ina kake iya gani ba, wanda baya zama a gidan talaka, don ya je gidan talaka da wuya yi awa ɗaya zai fashe. To ya san ba gidansa ba ne, ba gidan zamansa ba ne. Mun fahimci wannan? To shine kas ɗin min ma'in, wanda shi kuma ana shan ruwa ne daga cikin idanuwar ruwa ne ke gudana. So duk wannan tattalin kayan daɗi an shirya. La yasaddauna, idan suka sha ruwa ko abin sha na aljanna din baya kasa su jiri, an hawala yunzifuna, kuma ba sa buguwa. Hatta giyan aljanna in an sha baya sa maye, baya sa jiri, sai dai ya ƙara wa mutum lafiya ne kawai. Shi yasa aka hana mutum ya sha na duniya. Duk wanda ya sha na duniya, Nabi ce ba zai sha na lahira ba. Ba zai sha na lahira ba. Saboda haka idan kana son ka samu cikakken ni'ima aljanna, dole ka nisanci wasu abubuwa da aka hana ka yin su a nan duniya.
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Wa fakihatin mimma yatakhayyaru, a cikin aljanna suna kwancen nan akwai kuma kayan marmari, mimma yatakhayyaru, na wanda suka zaɓa. Irin abin da ka zaɓa kake so shi zaka samu. Zaɓi ya rage naka, ba wanda aka baka ba, wanda kai ne zaka zaɓa. Ka ɗauki wanda kake so, ka bar wanda kake so. Wa lahmi ɗairin, kuma ga naman tsuntsaye, ga naman tsuntsaye, mimma yashtahu, wanda ake sha'awansa. Duk naman tsuntsu, nau'i na tsuntsu da kake sha'awa, aljanna za ka same shi, har tsuntsayen da suka fi ƙarfin a yanka su a duniya. Don ka sa akwai tsuntsayen da ba a isa yanka ba, kamar su ɗawisu, yankan su asara ne. To ko su a can kam nama ne a wajenka, za ka ci su. Kuma ba wai irin abun da za a dafa shi ko waye ko menene, ready made ne. Allah subhanahu ta'ala shi ya yi shi kawai kai tsaye, ba wai wanne zai yi maka ba. Duk wani abu na aljanna already an riga an yi ne. Hatta su yara da aka ce suke zagayawa da kayan sha ɗin, wannan duka saboda ne bayyana maka ni'ima ne da kuma mulki a cikin aljanna kawai. Saboda haka har da naman tsuntsaye wanda za ku yi sha'awansa. Wa hurun in, ga kuma mata masu kyawun idanuwa, ka misalin lu'lu'il maknun, kai ka ce lu'lu'i ne wanda yake tanadiddi aka adana shi. Jaza'un, wannan jaza'an sakamako ne wanda Allah ya yi wa as-sabiquna as-sabiqun bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suke aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana aljanna fa aiki baya samar da aljanna sai rahama. Ce babu ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa shi zai samar masa da aljanna. Sai sahabbai suka ce, har kai? Ce, har ni, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahama. Mun fahimta? Da yawa cikin Alkur'ani kuma Allah subhanahu wataala yana nuna cewa masu samun aljanna allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka aikata aiki. Qur'ani yana nuna cewa ka yi imani, ka yi aiki, ka samu aljanna. Annabi sallallahu ya nuna aiki ko ba shi yake samarwa ba. Za ka yi aiki ne don bin umarnin Allah, amma aikinka bai kai ya sama maka aljanna. Duk aikin da za ka yi, ka yi aikin ne don ka yi qualifying zuwa rahaman da zai sama maka aljanna. Mun fahimci wannan? Aikin za ka yi ne saboda shi ne zai zama zai qualifying ɗinka zuwa ga rahaman da zai shigar da kai aljanna. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana sakayya ne saboda aikin da muka yi ya samar mana wannan rahama da zai sama mana aljanna. Ubangijin Allah ya kaddara mana samun wannan aljanna, ya ba mu kuma yin wannan ayyuka. Allah ya ce la yasma'una fiha, in an shiga cikin aljanna ba za a ji a cikin aljanna ba lagwan, wani yashishen zance, wala ta'thima, ko zance wanda yake na laifi. Ba maganan da za ka yi aljanna ya zama laifi. Ba za ka ji wasu maganganu kuma mara daɗi ba, kamar ƙarya, zagi. Mun fahimta? Duka wannan babu shi a cikin aljanna. Babu wani magana da aka kafa maka doka a cikin aljanna, don babu doka a cikin aljanna. Mun fahimta? Illa ƙilan salaman salaman, sai dai ka ji ana ce kawai aminci aminci. Duk inda ka haɗu da mutum, salam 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 salam, aminci aminci. Na'am, ya lokaci muke? Lokaci ya shiga? To saboda haka za mu tsaya a wannan ayan, sai mu tashi wa ashabul yamin ma ashabul yamin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.